Salisu Muhammad Kosawa, babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na biyu akan kafafen sadarwa na zamani, wato SSA 2 on social media.
Kasancewa ka ɗaya daga cikin hadimai na kusa-kusa ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wani lokaci zaka gamu da al'amuran gwamnan jihar Kano?
To alhamdulillah, ba abin da zamu ce da Allah su godiya. A duba da yanayi da aka tsinci kai yanzu, wanda babu shakka a dai jihar Kano mutum ko da inda mutum mai hankali ne ya duba irin yadda al'ummar jihar Kano suke ƙaunar ɗansu, suke kishin ɗansu, wanda zaka ga a filin a masallacin Juma'a zaka yadda suke nuna soyayya kamar su cinye, kamar su haɗiye shi. Hakan an je a makabarta, duk da guri ne wanda yake nan mamata, amma za ga soyayya ta hana su su jure wani abu, sai sun zo suna fatan alkhairi kamar su haɗiye shi. Wanda in ka bi yadda tituna suke a jihar Kano, kai ka ce mai girma gwamna a kullum ma za ka kai ka ce aljanu ne suke fitowa. Kuma kamar yadda wannan abu yake, haka za ka gani a masallaci, haka za ka gani a titunan da ke birnin Kano, haka za ka gani a gidaje na ɗaurin aure da dukkan wasu gurare wanda suka shafi na haɗuwar mutane. Haka za ga al'umma suna fitowa kwai da kwarkwata, suna mai fatan alkhairi yadda ka san su cinye shi ko kuma su haɗe shi saboda nuna soyayya. Ina ganin cewa in dai mutum mai hankali ne a jihar Kano ya ga abin da al'ummar jihar Kano suke wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, to ai wannan kadai ya ishe shi san cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ayar Allah ce. Ba mutumin da ya isa ce zai rigima da wannan tsarin, domin tsari ne wanda ba kuɗi yake bayarwa a zo a nuna mai soyayyar nan ba, ba cewa mutane yake cewa ga nan zan biyo titi kaza, titi kaza ba. Kawai al'umma ne daga sun ji amura Abba gida gida, za ga al'umma da mata, abin da zai baka ma abin sha'awa yadda za ga iyaye mata daga cikin gida suna fitowa suna guje-guje, suna so su ɗaga mai hannu, ya ɗaga musu hannu. Za ka ga yara 'yan makaranta. Yanzu wata fita da muka yau, Alhaji, wani guri in gaya ma ɗalibai, wata har yadda jikata ma take tana tsalle, ba ta da jikata ba, domin ta ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, ta ga mutumin da yake ƙaunar ta, yake ƙaunar ci gabanta, yake ƙaunar ci gaban jihar ta. Haka ni a kamar yadda kai min wannan tambaya, ina ganin cewa in dai kuma ba tsari na makiyayya ko hasada, wanda wannan kuma abu ne wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ma ya suna da irin wayannan mutane, amma in dai mutum mai hankali ne, in dai mutum mai nutsuwa ne, kuma mai kishin jiharsa, kuma mai kishin kansa a karan kansa, batun ka ce zaka ja da Injiniya Abba Kabir Yusuf, to ai kai ka san cewa ka ɗauko dalaba ga mu ka ɗauko, domin yin Allah ne shi, Allah ne ya yi shi, Allah ne kuma ya kare shi har a wannan yanayi da yake ciki. Kuma kamar yadda ka sani, wato wannan wani abu ne nake faɗa ma na yanzu, duk wanda yake a jihar Kano ya ga yadda mutanen Kano suka fito ranar rantsuwa, kamar yadda suka fito ranar zaɓe suka kaɗa mai ƙuri'a, kai ka ce wannan ƙuri'a da aljanu aka zuba ta. Haka suka fito ranar rantsuwa, aka cika birnin Kano, birnin Kano ta ko ina ba masaka tsinke, suka fito domin su zo su halarci bikin rantsuwarsa. Haka aka yi wannan biki aka gama. Kai yanzu tambaya a matsayinka na ko kuma in ce a gurinka mai kallon wannan bidiyon, duk Najeriya wani gwamna ne kaga al'umma sun fito sun bashi ruwan ƙuri'ar da suka ba Injiniya Abba Kabir Yusuf? Duk Najeriya wani gwamna ne kaga mutanen jiharsa bayan sun zaɓe shi sun fito ranar rantsuwa sun cika birnin da yake ciki wanda aka zo ana rantsar da shi? Kuma abin da zai burge ka, da anko a jikinsu, jar hula da farar shadda, mata kuma farar shadda da jan mayafi a jikinsu. Duk Najeriya wani gwamna kaga al'umma sun fito sun yi wannan aikin, su fito su zaɓe shi, kuma su fito su maganar rantsar da shi? In ba za ka manta ba, Injiniya Abba Kabir Yusuf a ran da aka rantsar da shi, saboda cincirin dan al'umma daga fitowarsa zuwa daga stadium zuwa wasu ziyara da ya kai, ina ji har wajen sallar isha bai samu dama ya shigo gidan gwamnati ba. A ranar da bai shigo gidan gwamnati ba, sai haƙura aka yi, sai washe gari shigo gidan gwamnati. To duk Najeriya wani gwamna aka yi wannan? Ina ganin wani gwamnan daga inda aka rantsar da shi zuwa gidan gwamnati ko minti 15 bai ba. Amma haka al'umma suka yi, suka fito. Kuma abin da zai ƙara burge ka, wayannan al'ummar da suke fitowa fa ba dainawa suka yi ba, wallahi ko yanzu zai gifta suka ga al'umma. Da haka a ƙarshe ni saƙona da zan bayar ga dukkan al'umma wanda suke kallon wannan bidiyo, na farko su sani Injiniya Abba Kabir Yusuf ba wai yin kowa ba ne, yin Allah ne. Allah ne ya yi shi, kuma shi zai kare shi a yau, shi zai kare shi a gobe, shi zai kare shi a jibi. Kuma kullum addu'a da muke, Ubangiji Allah ya ƙara mai nasibi na kawo abubuwan da zai kawo alkhairi a jihar Kano. Allah ya kula da shi, Allah ya kula da mutuncinsa, ya kula da imaninsa, ya kula da gwamnatinsa. Allah muna roƙonka, Allah kar ka bari makiyasi dariya a gare shi. Allah ka bashi nasara, ka taimake shi, ka taimaki gwamnatinsa, ka taimaki jihar Kano, ka taimaki.